Assalamu alaikum. A darasin baya mun yi bayani kan yadda ake tsara HTML document, wato tsarin da ake bi wajen rubuta basic HTML element, HTML document. Gashi nan kamar yadda muka gani a cikin screen, mun yi bayanin shi ɗazu. Daga haka zuwa nan shine basic da ake bi. Wannan ƙara su ne kawai za su fito a screen. To ba mu viewing ɗin file ɗin ba ɗazu, to yanzu insha Allah za mu viewing ɗin shi mu ga yadda result ɗin zai kasance. Za ka je ka yi double clicking ɗin akan shi. Zai buɗe ma shi a default browser naka na computer naka. Idan ka sa Chrome ne, in ka sa Firefox ne, duk wani browser da ka sa dai. To gashi nan anan yanzu, gashi nan head 1 ya fito anan, ga wannan paragraph ya fito anan. Idan muka kula cewa za mu ga cewa wannan head 1 ɗin ya mai da rubutun babba. To akwai wasu tags da ake amfani da su wajen mai da rubutu babba ko kuma mai da rubutu ƙarami da sauransu, ko kuma mai da rubutu bold, italic da sauransu. Yanzu misali bara na fara da bold tukunna. Bara na rubuta B, ana amfani da B tag wajen mai da rubutu bold. Wannan misali ne, wannan babban rubutu ne, misali rubutu ne. Sai na zo na yi running ɗin shi, shi ma na gani. Gashi nan wannan babban rubutu ne. Bayan nan sai na je na ƙara wani, bara na yi italic yanzu, na mai da rubutu ta karkace kenan. Shi kuma na ce wannan karkataccen rubutu ne. Shi ma bara na je na running na gani yadda yake action, yadda yake effect. Gashi nan shi ma ya mana wannan yawwa. Ɗazu na mana bayanin line break, to kuma ban yi amfani da shi ba. Bara na yi amfani da shi yanzu mu ga yadda line break. Bara na mai da wannan rubutun ya koma layin ƙasa. Na sai mana line break shi baya buƙatar a yi closing nasa. Bara na sa BR. To yana da na run, yanzu na je na run zai maida mana da rubutun layin gaba. Gashi nan kamar yadda muka gani a nan. Na yi bold, na yi italic. Bara ne underline, wanda shi kuma zai ringa underline ɗin rubutu ne, shi kuma U ake amfani da shi, shi kuma zai ja layi ne ga ƙarshen rubutu. Wannan an ja layi ƙasansa. Sai in je na danna run, shi ma gashi nan, shi ma bara na mai da shi next line a nan wurin, na amfani da BR a mai da shi next line kenan, ya maida mana da shi layin gaba. Shi ma gashi nan ya ja layi a kansa. To kamar haka ne HTML yake. Za ku ga amfanin shi insha Allah idan muka shiga darasin gaba. Darasi na gaba za mu yi bayani ne game da HTML tags. Wannan tags ɗin da muka amfani da su, za mu yi amfani da manya-manyan tags mu ga yadda suke aiki da sauransu. Da fatan an fahimta. Sai an jima.